Saboda ƙarya tirela ake gundayawa tare da Kano Layan, billahi lazi. Yaran nan 'yan bajujala suna tarawa da wannan 'yan shaye-shayen da sauransu, suna da rawa, sai su yi awa ɗaya, awa ɗaya da rabi suna rawa, sannan sai wani ya zo ya ce to ku yi gaba, ku yi gaba, sai kuma su yi gaba, su je can a ce ku datse can. Haka suke har aka je magana awa 8. Zancen banza ne, zancen wofi. Idan da hanya, na rantse da girman Allah, ba zai fi minti 30 ba zai je gaman Yaudara ce don Allah.
Tun ƙarfe 3 fa. Sai ƙarfe 8 na
Yaudara ce, ƙarya ce. Ai ba shi da waɗannan mutanen, ba shi kuma da wannan magoya bayan, kuma ba zai samu ba, ba za kuma a yadda da siyasarsa ba har abada, har a gaban abada. Abba, ka cika sauran shekara ɗayan ka, ka haɗa karanka ka koma Gwale. Ya fi maka.
Amma fa an ce Diyawa washe Kwankwasawa fa.
Kwankwasa marasa tunani ba, amma Kwankwasa masu hankali, masu basira, masu aƙida, masu ilimi, washe za su ba Abba? Ai sai marasa aƙida, sai irin menene, me ake cewa, kaga wani irin talla da wani mutum yake, wannan ake cewa wane ne na azurfa tantagarya. To sai dai shi ni na mance karin magana, amma idan ba mutum jakin dawa ba, waye zai yadda ibi APC a jihar Kano har ka ce wai kana so ta gwamna? Shikenan, kana son mutanen Kano kenan, duk wahalar da suke ciki kana goyon baya a sake shigar da su cikin wahala. Ƙarya ce, yaudara ce. Kuma APC ba za mu yi ta ba a Kano, gini iyalinta. Ba za mu taɓa yin Abba ba a duniya, domin Abba ya saba demokuraɗiyya, ya saba zamantakewar mutane, ya karya mana darajar gidan sarauta. Babu ilimi, babu ruwan sha, babu magani a asibiti. Haba, kai ka zo ka ce za ka yi Abba, mafarki kake ko kai hankakan takara ne? Sai dai idan kana da wani baki kuma irin na siyasa, sai ka je ka bi shi, amma mu ba mu da bakin siyasa. Falle ɗaya ce, falle ɗaya, falle ɗaya, falle ɗaya. Ina faɗa, billahi lazi, idan ƙuri'a ta ɗaya ce za ta ba Abba i zama gwamna a Kano, na rantse da girman Allah zan yayyaga ta. Ai ba ni babu Abba a siyasa.
An ce falle ɗayan nan fa wai asali ta samu shi can wanda yake irarin falle ɗayan ya yi majalisa falle ɗaya, ya yi gwamna falle ɗaya, ya je minista falle ɗaya, ya dawo To duk dai falle ɗaya ɗaya.
Ya je Darfur. Ya sake komowa gwamna.
Falle ɗaya wai za ta ƙare.
To kaga zaka ga cewa a falle ɗaya dan in ka haɗa falle nawa kenan?
To ai wai A rarraba ya yi ta ayi nan.
A'a. Ko a rarraba ne.
Shekarau ya yi a haɗe.
Ko a rarraba ne, ka fahimta? To don haka mu babu ruwan mu, falle ɗaya ne kuma gini iyalinta. Babu wannan isa ya hana mu mu gini iyalinta a Kano. A matsayinmu na 'ya'yan Kano za mu umarci al'umma, kad ku yadda ku ce Abba i zama gwamna. Duk ranar da Abba i zama gwamna, to kun zama abin tausayi, kun zama sori. Kuma muna gaya muku gaskiya, in dai ba su kuke a ci gaba da kakkarya iyayen gidanku da mazanku akan harkar kasuwanci, a rurushe musu waje, to dole za ku guji Abba akan siyasa.
Yanzu Kwamanda Abba ba zai ci albarkacin su Barau Jibrin, su Matawalla, su shi Nuru ba ba misali a APC Kano, albarkacin waɗannan Abba.
Ka san Barau ina da mutunci a wajena, ina da kima. Nuhu ba da ina da kima a wajena, haka kuma Matawalle ina da kima da mutunci a wajena. Amma billahi lazi duk ciki babu wanda zai shiga alfarmarsa ici alfarma a cikin gwamnatin Kano a ce in zaɓe ta. Duk cikinsu ba mai faɗa mu in ji, domin ba yaran ɗan siyasa ba ne in dai a Kano ne. Amma a wani waje suka nemi alfarma, wallahi zan musu.
To amma idan kuma can inda kake tunanin za a tsayar muku da wani ɗan takara, aka tsayar da wanda kai kake jin bai cancanta ko bai kai nagartar gwamna Abba ba, sai ka je ka zaɓe shi saboda kurum baka.
To Alhaji, babu gwamnan da zaka kawo wannan bai fi Abba Kabir nagarta ba a Kano, babu shi. Na rantse da girman Allah, kowa ka ɗauko ya fi shi nagarta, saboda ina da kishin Kano, ina da kishin al'ummar Kano. Kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ina matasa, baka ji maran nan ba, ya ce ba dan malamin nan ina kusa da ni ba, inuna Nasiru ga wani ice da zasu ya ce kutu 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 kutu, aka fashe da dariya.
Kai fa kake fa kalubalantar sa akan irin waɗannan kalamai na barin zance da kake baɗin cewar a baya yayi.
Ka rabu da Wannan barin wannan barin zance halak ne, na unguwanmu ne haram ne.
A unguwar kuma kace yayi irin
Na unguwanmu da abin da yasa wannan haram ne, domin saboda yawan mutane, dan a daɗaɗa mutane da aka ce sai an yi kutu kutu kutu.
Ya aka yi halatta a wannan kuma a can unguwar
Shi kuma wancan ca ce duk wanda yake wannan ginin Allah ya tsine masa albarka. Ba mu goyi da bayan wannan ba. Ya yi kuskuren baki kuma shi ma ya tuba, ya ce ba zai sake ba.
Au, yanzu Ka tuban masa.
Wannan shauƙin duro ne.
Eh.
Wannan shauƙin duro ne ya faɗa shi.
Shauƙin duro ne ya faɗa, ce da an yi kutu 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 aka ce limamin canji na siyasar zamanin nan.
Amma jiya da ke ma za a ce da ya ce ga ba dan malamin nan na kusa da ni ba, na ɗauka ko Malam Ibrahim Khalil zai nuna misali.
A'a, Malam Nasiru Gawuna.
Abu malami ne shi ma malam.
A malam, baka ga saje da komai da komai ba? Ai duk wannan ya haɗa saje da wannan malami ne.
Ga wanda lokacin.